Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan Nijar duka gabaki ɗayan ku, muna miƙa saƙon gaisuwar mu zuwa gare ku. Wanda ke kishin Nijar, amma wanda ba su da kishin Nijar kuma na san ba ma za su saurari abin da muke faɗa musu. Don saboda wanga maganganun da muke yi, wasu suna ganin ma kamar shirme ne muke, ba mu da aikin yi, shi yasa muke zuwa mana wannan ɗin. Wallahi tallahi mu muna ganin abin da muke gani, kuma abubuwan yana ci mana tuwo cikin akushi ne, shi yasa kuke mana magana. Wallahi. Shugaban ƙasa wanda zai jagoranta mu yanzu, Allah ya baka ikon riƙe ƙasarmu cikin aminci da kai mu ga riƙo na amana. Mun ɗauki amana mun danƙa maka. Wallahi ka riƙe, ka san da amana ce muka ɗauka mun ka baka. In ka ci amana, in ka ci amana, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka. Haka kuma in ka mana ayyuka na alkhairi, sai Allah ya saka maka daidai irin abin da kai mu. Kuma in ka zalunce mu, ka tabbatar da cewa wallahi sai Allah ya saka maka. Kakka yi dibin cewa wai dan ka hau karagar mulki sai abin da ka ga dama za ka mana. A'a, akwai abubuwan da mu ma haƙi ne mu maka, akwai abubuwan da kai ma haƙi ne ka mana. Saboda haka in ka ga ka samu karramawa daga gare ka ne, in ka samu tsinuwa daga gare ka ne. Amma muna ma fata alkhairi, Allah ya sa dai ka samu karramawa. To karramawa daga gare ka ne, abin da talakawa suke so in ka musu za ka samu karramawa. An ka samu saɓanin haka kuma za ka ganin tsinuwa. Mu kawai abin da za mu gaya maki. Kuma 'yan Nijar, wallahi ku sani, duk wani shugaba wanda zai haɗa alaƙa da Faransa, ku guje shi, ku guje shi, ba mutum ba ne wanda zai kawo muku ci gaba a cikin ƙasar ku. Yana gaya muku, ba mutum ba ne wanda zai kawo ci gaba a cikin ƙasa. Duk shugaban da kuka ga yana haɗa alaƙa da Faransa, wallahi tallahi ba mutumin kirki ba ne. Faransa ta kashe mu. Kowa ya gani yadda ta rene mu, haka ta bar mu cikin talauci. Kuma sun suke yanzu su dawo mana ƙoƙarin mu ci gaba, sun suke su dawo yanzu su nakasa mu fiye da dama. Ko shugabanninmu, me yasa kuke hakan gani? Dan Allah dan Annabi, dibi halin da 'yan Nijar suke ciki. Ku taimaka, ku hiddo ƙasarmu daga cikin wani hali wanda ta shiga. Ga mu nan ba mu ga ƙasa, ba mu ga ƙasa. Haba. Mu kaɗai muka yi kowa talauci, ko kuwa ba mu da shugabanni? Duk gaba ɗaya Nijar a ce an rasa shugaba na kirki wanda zai ceto Nijar cikin halin da ta shiga. Yanzu nan inda nake cikin Ghana ga, a nan bakin shagon da nake, shago na ma inda nake kasuwanci. Idan na tashi, 'yan uwana ne 'yan Nijar ke zuwa suna kwana wurin.
Sallar shi ma ba za ta matsa wuri guda ba.
Mabarata, bara suke, maza da mata, tsohi da yara ga su nan. Sai ka ga mace ɗai da yaron da yake 6 ko 7 tana jaye da su kamar akuya. Ana kallon su ana cewa, "Ku diba, ku diba, mutanen Nijar ne, mutanen Nijar ne." Ana cewa yunwa ta koro su. Ko wannan wulaƙanci ne. Kuma na san ba Nijar kawai suke haka ba, ba Ghana kawai suke haka ba. Sauran ƙasashen duniya ma haka suke yi. Haba. Kowanne ai abun wulaƙanci ne. Kowanne ya ishi a ce shugabanninmu, ko dai saboda wannan abu, ko don dalilin wannan, kuna ɗaukar mataki, kawo abubuwa wanda za su sa ɗan Nijar da ya yi ƙarfin yunwa, kuma yana da abin da zai tsaya cikin ƙasa ta yayi, ba sai ya je wata ƙasa ba. Amma me yasa yanzu ƙasar mu mun maida ta wai kamar ganin gida? Saboda babu abin yi. In kasuwanci ne sai ka kana ka shekara 20 kana kasuwanci. Shagon gaya nan, shi bai mutu ba, kuma shi bai rai ba. Haba. Ku neman mana mahita, ku neman mana hanya mafi alkhairi wadda idan kun mana ita, ko da duk wanda ya abu ƙwarai ko ba nan sai an faɗi.
Duk da gashi yanzu Allah ya ji kan musulmi Baba Tanja. Ya ne za a yi mance da shi? Kuɗi ya bamu, ba kuɗi ya bamu ba, amma ya mana hanyoyi wanda dole in dai ɗan Nijar ne kai mai kishin Nijar, in ka tuna da abin da dole ka sami albarka kuma dole ka mai addu'a. Wannan haƙƙi ne a gari ka kai Nijeriya saboda ya yi abu. To haka in Allah duk wanda Allah ya ba shugabanci muna hatan ya yi abin da za ya yi ma ya fi na Baba Tanja saboda a tuna da kai. Mu yi ƙoƙari shugabanninmu dan daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙauyen da babu wuta, da Allah ku yi ƙoƙari ku samar da wuta. Ƙauyen da babu ruwa, ku yi ƙoƙari ku samar da ruwa. Inda babu rezo, ku yi ƙoƙari ku samar da rezo. Harkokin kasuwanci ku bunƙasa su. Harkar ilimi ku bunƙasa ta. Dan Allah ku yi mana wanga abubuwa. Harkar kiwon lafiyar jiki da Allah ku bunƙasa su. Likitoci su yawaita bila adadi. Kuma yara ƙanana dan Allah ba a masa kuɗin su. Kuma mu Nijeriya bai kamata in za mu karta kati sai mun biya kuɗi. Nan dai ba mana adalci ba. To muna ma shugaba wanda zai hau muna mai fatan dan Allah in dai Allah ya sa ya hau wanda Allah ya ba. Allah ya sa ya mana wanga abubuwa da sauran makamantansu. Wanga dai duka 'yan abubuwa ne wanda na zano dai wanda dai suna daga cikin dai abubuwan da ya kamata a ce amma kuma sauran suna baya wanda ba ni iya faɗi su gabaki ɗaya tunda abubuwan yawa gare su. Kuma kowane zamani da irin abubuwan da ya kamata a ce an mishi. Akwai kuma za mu shiga wani zamani wanda kuma muna buƙatar wasu abubuwa a ce ƙasar mu ta yi su kuma ga kuma an yi su. Saboda shi dai ga ɗan takaitaccen dai wanda dai za mu cewa a yi su da sauran makamantansu. Wanda ya hau muna son ya samu ya yi wannan abubuwa da makamantansu kuma Allah ya ba shi ikon yi. Sannan 'yan Nijar ku sa ido duk wanda Allah zai ɗora muku wallahi in kun ga yana da alaƙa da Faransa ku yi sauran ɗaukar mataki a kan shi ko ɗan wane ne. Shawara ta a gare ku kenan.